Namiji yana da salon ba haƙuri. Zai iya miki yanzu laifi. Idan ya miki laifi, yana dawowa gida ƙarfe 9 dare, sai ya dawo ƙarfe 4. Idan ya dawo ƙarfe 4 sai ya fara, "Yau kin gani da wuri na dawo ko? Kin gani da wuri na dawo ko?" Ke kuma an faɗa da safiya tura baki. Muna ganewa? Ya fara baki labarin abin da ya faru a ofis, yana baki haƙuri ne. Ba sai ya ce ki haƙuri ba. Kwallinku da zafi. Muna ganewa? Ba sai ya ce ki, kun ga ɗaya? Idan ya miki haka, haƙuri ya baki. Na biyu, kuna ji na? Na biyu, idan kika ga ya siyo miki kayan kwalama, ya ka, "Aisha, ina kike da Allah, sweetheart," ya baki, haƙuri ya baki. Kar ma ki ɓata lokacin ki na tura baki. Don't waste your time. Idan ya zo, misali, ya zo ya zauna, sunan da bai kira ki da shi ba ya kira ki. Haƙuri yake baki. Muna ganewa? Idan ya tashi ya miki laifi, kika ji shi ya je gidanku, mamanki, babanki, yan wanki, la ɗazun mijinki ya zo, wallahi ya siya ma mama kaza da kaza, ya baki haƙuri ne. Muna ganewa? So duk matan da take anticipating kullum sai miji ya ce ki haƙuri, kin dai ba kan ruwan dafa kanki ne. Akwai maza masu ba da haƙuri, wallahi suna nan. Amma akwai namijin da idan ya baki haƙuri ga daga, wallahi sai ya fansa. Ko ke sa ka je da shi, ya ce, "To na ji, ki haƙuri ki yafe mun." Wallahi wannan haƙurin da ya baki, tun da kika sa shi dole, to sai kin gane kuranki. Idan baki san halin maza ba, gwara ki waye, ki buɗe ido ki san halin maza. Mun gane wannan? Ki buɗe ido ki san halin maza, ki koya. Ba kullum kina zama a the same environment, you don't learn anything, but no. There are a lot of things that you have to learn a gidan aure. Kuma bari in gaya miki, duk soyayyen da namiji yake yi da ke, yana son wata. Ko kin ki, ko kin so, namiji is polygamous. Haka Allah ya yi shi. Namiji is polygamous. Kuma shi yasa ake ja miki kunne. Mun ga tarihin Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, da aka gaya mata labarin wata mata da in ba ta yi hankali ba za ta riga ta shiga aljanna. Kun ga da ta zo gidan, ku duba Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira ta tsoka ce daga cikin jikinsa. Ya ce tsoka ce daga cikin jikinsa, amma ta je gidan wannan matan, ta kaskanta da kanta don ta je ta koyi ilimi daga wannan matan. Ke ko idan an ce ga makociya tana da kaza, ke da Allah ni ba na son bibiya. Wasu ma cewa suke Islamiyya ba abin da ake sai gulma, dama magulmaciya ce ke. Halinki kenan. Gidan ta tafi gidan, ta je zuwan farko da ta yi, me ta je yi? Ta ce ta mata kitso don maƙiyaciya ce. Da nan ne idan yar ciyaman za ta zo har yar za ya taɓa kanta, balle yar kansila, balle yar gwamna ko sanata ko dan majalisa. Dan kawai ki ce ai ni nake mata kitso, kina baraza. Ita din waye? Ta fi mijinki ne? Mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki, shine shugaban kasanki, shine sanatanki, shine dan majalisanki, shine kansilanki, shine kowanki. Ranka ya daɗe, Allah ya taya maka, Allah ya sa gama lafiya. Yar kai daɗe, Allah ya sa gama lafiya. In ba gwamnan ki ba wannan, ba sarki ba ake wannan? Ai sai shi, sai maza mutanen mu. Eh, maza mutanen mu. Muna ganewa? Shi yake wa. Ta je za ta yi kitso, sai ta ce mata, "Ki yi haƙuri, mijina baya nan." Wannan yana nuna miki ladabi da biyayya. Ashe namiji, neman izinin da ake yi a wurin namiji lada ake samu. Haka ne? Ta ce, "Ki yi haƙuri, mijina baya nan, amma ki dawo gobe zan nemi izini." Dan ta gwada halin matar. Sai ta ɗauko ɗanta. Mun san Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, tana da Hassan da Husaini ko? Ta ɗauko Hassan, ta zo da shi. Bayan ta yi entertaining ɗinta, ta mata komi, sai ta ce, "Me sunan ɗankin nan?" Sai ta ce mata Hassan. Sai ta ce, "Allah sarki, ki haƙuri. Jiya da kika zo ke kaɗai, da zan nemi izini a wurin mijina, na ce masa ke kaɗai ne." Time ne. Da zan nemi izini a wurin mijina, na ce masa ke kaɗai ne. Yanzu idan an yi haka, kun san abin da za a ce? Wata mata mai shegen iya yi, sai a tafa. Eh mana, saboda tana bin Allah, mai shegen iya yi ko? Ke ba za ki ba, dole kowa ya girmi ya yi irin naki, dole kawai. Mata tana nan ta koma ta ce, "A ba damuwa." Gobe maimakon ta zo da Hassan sai ta ɗauko Husaini. Bata ce mata, "Ke kan ya kike zuwa da yara? Jiya kin zo da kaza, kin yi kaza," ba ka ta mata ba. Ta shigar da ita, ta ba ta ruwa, ta zauna.
Sai ta ce amma wannan ba yaron jiya ba ne. Sai ta ce a wannan Usaini ne. Sai ta ce Allah sarki, dan Allah ki haƙuri, jiya na ce masa za ki zo da Hassan ne, kar mijina ya same ni da ƙarya. Ta ce ba komi, bata gaji ba fa, saboda ilimin take so a wurin ta. Ke guda nawa kika koya? Ɗazun na gaya muku cewa digirin ya mace ba ɗaya ba ne. Ku duba Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, shugaban matan aljanna, yar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsoka daga cikin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ne take yin wannan dan neman zaman lafiya a aure. Ke kuma kin ce ba za ki ba, kin fi ƙarfi ba za ki ba, ko ba ka ba ne? Kuma kina so ki samu aljanna gara ba sa bulus, you don't want to work for it. Haka ne, kina Allah Allah, maza goma ba, namiji goma ba uba goma ba, namiji tsantsan majina, namiji buhun gaya, namiji kanin ajali ya kashe ke kuruwan da na yi ki ba su ne mazan ba, kuma kina zaune a gindin su. Eh, ko ba ka ba ne? Da mijinta ya dawo ta gaya masa, sai ya ce mata idan za ta tara haularta gaba ɗaya ta zo da su, na roƙe ki mata kitson nan. Tana zuwa an fara kitso, sai ga shi nan ya yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba irin mazajen mu masu banka ƙofa shiga da wani ba sallama ba, sai da bom da shi da ƙirjin shi, sai da kwari da shi a tsakar gida da zani a ƙirji, ya dame ki da gulma a social media. Ya ce haka annabi yake dawa gida? Haka annabi ya koya wa maza? Ai ba kai koya musu ya koya musu ba. Tafiya idan an yi ma ba a son a faɗan wa mace a gida haka kawai gadan-gadan, ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bi masallaci, ya yi sallah a masallaci tukuna raka'a biyu, ya tura gida a ce ya iso, saboda a gyara. Amma ke zai faɗa miki, bai ma san wannan ilimin ba, kina yana faɗo miki kuma ya dame ki, ai mata ta kaza ma ce, kai kaza kaza, wallahi da na sai same ta fasau ba ta gyara komai. Haka kai aka koya maka? Ai ba ka aka koya maka ba. Mu je mai magana na Allah da Annabi. So in kana son matarka ta gyara, kai ma ka gyara, a zauna lafiya. That's just the plain truth. Yayi sallama, bata ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah ba, saboda haka yana tsaye da shigo ba, dan ya san ka'idan sallama. Sai da ta ce wa Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, tashi tashi ki shiga ɗaki ga mijina. Mata masu tara mijinsu da capacity. Allah kuwa, ki je ki ta yawo kina gulma kina cewa tana da kishi. Sake mijinki sakaka ma duniya, je ki ta yi. Eh, je ki ta sake mijinki sakaka. Ina jaki, ina doki, ina kare, ina tsuntsu. Eh, sake shi. Eh, ta tura ta ɗaki. Ita kuma Nana Fadima dama abin da ta zo gani daban. Ta ɗaga ta window tana kallon me zai faru. Ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta ɗauko hankacin, ta yi masa wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya shigo, ta karɓa itacen da yake kansa, tana cewa Allah Ubangiji ya rufa maka asiri duniya da lahira, yadda kake kula da mu Allah ya kula da kai, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira. Waye za ta yi wannan? Mu ji tsoron Allah. So kuma kina so ki zauna lafiya, sai kika tana tafiya ba ba zara ba ba, wallahi za mu je ne uwa ni ta aihu ya suna. Miji yana can, ko kina zaune, eh za a sai gishiri ne, ɗauka abincinka yana ƙarƙashin tebur. Abinci ba tire. Ni barin gaya muku, a gidanmu training, akwai wata ƴar uwar mijina, wata babanmu ne haka, abin da ya taɓa haɗa ni da ita a rayuwa. Ni a gidanmu ba a ba wa mutum mai kima daraja ba a ba shi abinci a roba. Roba da kika sani reni ne ka ba wa mutum abinci a roba, balle ki ɗauko abincin a kofi ki kawo mutum ruwa a kofi zalla. Wallahi iyayenmu na da, akwai iyaye da kakanni a nan, akwai yayu a nan. Da idan aka yi baƙo akwai sabon tabarma, ana ajiye sabon tabarma da ba za a taɓa shi ba. Haka ne, akwai kwanon sha sabo fil an ajiye shi. Wannan kwanon sha na baƙi ne don a karrama su. Sai ki je randa ki ɗebo mu ruwa mo ɗari sai ki kawo. Wannan baban bana mantawa, na zo na samu na bar yara a gida an bata abinci a roba, na yi faɗa na canza roban na bata abinci a breakable plate bana. Wannan ne take mutunta ni har gobe akan wannan abin da na mata. Wannan ne take mutunta ni har gobe tana gani. Ke ko zaki je kowane kwano baki da kwanon baki, mijinki ba shi da kwano. Haki zaki zako bara kowane kwano kwano jauran da kike yi ba za ki iya siyan kwano mai kyau ki mutunta mijinki ba, ba za ki iya ba. Sai dai jiya da baka nan, yawwa ga list ɗin nan ma, ehe. Jiya da baka nan na siya magin 20, yawwa na siya daddawan 10, gari ya ƙare na ƙara mudu 2. Eh, haka ake yi. Sai ki ta jerawa, ki ta jerawa. To barin gaya miki wani abu.
Barin gaya miki wani abu, wallahi wannan gyaran maza da yawa in za su gyara aure, za su ƙara aure, wai a lokacin ki ake zuwa a gyara miki kai, a miki gyaran fata na ƙarya na banza da wofi, aikin gama ya gama. Na ƙarya na banza da wofi. Ke tuntuni baki san ki gyara kanki ki kwalliya ba, sai za a miki kishiya. To ya za ki mutunci a gaban mijin? Wai sai ka ji wai ƙawaye suna zuwa suna ce bari mu zo da ƙirji, wallahi in gaya miki gyara ke ma ki tuntuni baki gyara ba, me kike jira? Me kike jira? Na gulma. Ashe da kin iya gyaran, kin iya kitso, kin iya kwalliyan, ashe da za ki canza kujeru saboda bakin hali ne ya hana ki canzawa, saboda kar mijinki ya zauna kan kujera. Ashe kina da kujin gyara kujera. Za miki kishiya shine za a gyara kujera. Ke baki ga wannan zuban aji ba ne? Wallahi zuban aji ne. Muna ganin wannan baiwa Allah ta sa ta shiga, ta zo ta ajiye, ta bashi ruwa ya sha, ta shashshare masa zufa, ta ɗauka ta bashi ya sha. Yana sha sai ya ce Allah miki albarka. Bayan ta tabbatar da ya samu nutsuwa, sai ta ce dama da ni da Nana Fadima ne muna kitso ka zo. Sai ya ce ki gaishe ta bi zai ha ina ke dariya da matan mutane. Ai ina ta ce kina zaune a gidan haya, sai ga mijinki ya zo da leda. Ke mijinki baya kawo leda, wallahi ko baya kawo leda ki ja masa aji da mutunci. Allah ya ji kan mama na da rama, ta ce ko baki da komi ki dafa ruwa, in Allah sa zaki rayuwar gidan haya ki tafasa ruwa ki zauna ke ma a jiki na tafasa ruwa.